Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a ban na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kenan ma baya.
Domin kwamushe sinki singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece.
To ma sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda ke zuwa gare ku a tashi da FM mita 88.5, shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, muna an tayo muku da sinki singin annashuwa, nishadi, haka zalika da kuma kodumo ba tare da wata ƙauƙautawa ba. Kuma kamar da yadda abin yake hallau, muna da sassa daban-daban wanda kowanne da abin da yake an tayo muku da shi a cikin wannan shiri. Haka zalika muna da makabta daban-daban wanda za mu gabatar da su a cikin wannan shiri, ko in ce matuƙa waɗanda za a tuƙa wannan shiri da su, kuma kowane daga cikinsu shi ma akwai abin da yake an tayowa a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa. To mun gode Allah kasancewar mun sake samun wata dama a cikin wannan makabta inda za mu ci gaba da an tayo muku da wannan shiri ba ƙauƙautawa. Sannan ina matuƙar farin ciki kasancewar wannan shiri ya ƙara bunƙasa ta fuskar waɗanda ba mazauna garin Kano ba yanzu su ma suna iya sauraron wannan shiri, kasancewar ana kammala kowane shiri ake ɗora shi akan tashar YouTube, domin waɗanda ba sa cikin garin Kano ko kuma ba sa ƙasa Najeriya su ma su samu damar sauraron wannan shiri, kai har su ma su samu damar kafto nasu sharhin a cikin akwatin sharhi na YouTube, wato comment box, inda za mu karanta, kuma idan mun an cikin cakwalkwali za a karanta sakonninsu kuma a ɗora a cikin wannan shiri, domin su ma san cewa ana tafiyar da wannan shiri tare da su. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, mana an taya zuwa makabtar sautin mu domin mu ɗauko sauti mu kafto a matsayin waƙar buɗe shiri. To amma ina so in sanar da ku cewa shirin namu na yau zan tafi da shi ne akan waƙoƙi na taushi, waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi masu ratsa zuciya, saboda salon yau kawai so nake a tafi da shi akan waƙoƙi na soyayya, na tausasa zuciya, na samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Saboda haka yanzu ba tare da bata lokaci ba, bari mu an taya zuwa makabtar sauti domin mu ji sautin buɗe shiri, wanda waƙar da zan sa muku a daidai wannan lokaci, zan sa muku waƙa daga bakin Chronic Fantasy. Chronic Fantasy, ni kaina na ji mamaki da na ji wannan waƙa ta, saboda ni Chronic Fantasy a sanin da na masa, na san shi a matsayin wato mai rawa ne. Salon rawar da yake yi sunanta animation dance, amma dai a Hausa muna kiranta rawar ɓallau. Kamar dai ɓallewa ake, amma kuma ba ɓallewan ake ba. Gaskiya da ya turo mu wannan waƙar na saurare ta, na ji mamaki, kuma waƙar ta yi matuƙar an taya cikin cakwalkwalin nishaɗi da kodumo. Nake cewa lalle lalle wannan waƙa dole na an ta cikin wannan shiri, ma sauraro su ji ta kuma mu cancare tare da ita. Waƙa ce ta soyayya, kuma waƙa ce ta ma'aurata, waƙa ce mai suna Wedding Day daga bakin Chronic Fantasy. Saboda haka za mu saurare ta a matsayin waƙar buɗe shiri mu dawo. Bayan mun dawo kuma, kada ku manta akwai sassa daban-daban da muke da su a cikin wannan shiri. A yau muna da sashen gajeren labari, za mu an muku shi. Sannan akwai sashen wato maudu'in mu'amala, inda za mu ɗauko wani maudu'i mai muhimmanci wanda ya shafi rayuwar yau da kullum, kuma za mu yi ta tattaunawa a kansa yayin da wannan shiri ke tafiya har zuwa lokacin da wannan shiri zai garkame kofarsa. Akwai sashen kishin kai, kada ku manta shi ma yana nan an tayewa gare ku a cikin wannan shiri namu na yau tare da babban mutum. Saboda haka yanzu ba tare bata lokaci ba, bari mu an taya mu saurari waƙar buɗe shi daga bakin Chronic Fantasy, waƙa mai suna Wedding Day. Da fatan masu sauraro za ku ji daɗin wannan waƙa a kafta.
Aure, shagali,
Chronic Fantasy.
Gari ya waye sai ka ce yau ranar sallah, ashe wake biki na sarauniyar mata. Ƙawaye sun taho domin su sa wa amarya lalle, su taya ta farin ciki zuwa gidan mijinta. Kowa ya shirya because today is your wedding day. Kowa ya shirya because today is your ranar aure. Ana ta shagali, ana ta bidiri a haye. Ana ta shagali, ana ta bidiri a haye. No long thing, me lady, today's your wedding day. No long thing, you know say it's your wedding day.
يزفونك بابتسامة عريضة، يمشي بين الموكب، دموع الفرح تغمر عيني أمها، بنتها صارت عروسة رايحة لبيت زوجها. Yanayin rawar ta rawa ce ta alfarma, yanayin takunta taku ne na amare. Yanayin rawar ta rawa ce ta alfarma, yanayin takunta taku ne na amare. Kowa ya shirya because today is your wedding day. Kowa ya shirya because today is your ranar aure. Ana ta shagali, ana ta bidiri a haye. Ana ta shagali, ana ta bidiri a haye. No love lady, today's your wedding day. No love thing, you know say it's your wedding day. Because say it's your wedding day. My lady, you know say yau ne ranar aurenki. Iyayen amarya taka rawa. Iyayen ango taka rawa. Ango da amarya taka rawa, ƙawayen amarya taka rawa, abokan ango taka rawa, kai kowa da
kowa ya taka rawa. Wuhu! Kai, wannan waƙa gaskiya ta anta cikin cakwalkwalin nishadi da kodimo. Kai, Chronic Fantasy, gaskiya wannan waƙa taka ni dai ta anta ni cikin cakwalkwalin jin daɗi da annashuwa. Kamar yadda na faɗa daman, yau waƙoƙin soyayya za mu antuya cikin wannan shiri, kuma mun fara buɗewa da waƙar Chronic Fantasy mai suna Wedding Day. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mun zo daidai gaɓar da za mu gabatar da matukan wannan shiri namu, sannan daga nan kuma za mu antaya cikin shirin gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin nan ina so na sake yin bayani, na sake yin jawabi dangane da maganar kafcan Bahubali. Jama'a, kuna zuwa shafinmu na Facebook kuna maimaita tambaya. An yi jawabin nan, an yi jawabin nan cewa sakamakon Bahubali yanzu an kammala shi, ana turawa mutane a waya. Ka jira a wayarka, ki jira a wayarki. Idan baki samu sako ba zuwa lokacin da aka gama turawa, ba zai yiwu a ce gaba ɗaya a rana guda za a tura kowa da kowa sakamakonsa ba. Saboda haka ana turawa ne daki-daki, waɗanda suka samu yanzu haka sun samu, wanda ba su samu ba za a tura musu. Ma'ana idan baka samu a lokacin da muka kammala turawa, idan baka samu ba za mu sanar cewa to yanzu mun kammala, duk wanda bai samu ba za mu ba da lamba, ka kira mu ka gaya mana, sai a bincika a lokacin sai a gaya maka to ga sakamakon ka nan. In kuma lamba ka ce ta samu matsala, to sai ka gaya mana lambar da bata da matsala, sai a turo maka akanta. Wannan shine, ya kamata ku dinga yi mana uzuri saboda abubuwa ne sun yi matuƙar mana yawa. Kada ku manta muna gudanar da wannan shiri, muna gudanar da harkar fasara, muna cikin shirin gudanar da kasuwancin kasakasan fasarorin Algaita Dub Studio. Ga fina-finai masu yawan adadi da ake turo mana, ya kamata ku fasara wannan fim din, ya kamata ku fasara wancan, a'a ya kamata ku fara fasara wannan rukunin, kun ba da ƙarfi ta waje ɗaya, ya kamata ku koma ta wancan rukunin. Abubuwan sukan yi mana yawa, ya kamata kasancewar komi da muke muna yi ne domin jin daɗin ku da kuma nishaɗin ku. Ya kamata kuma ku dinga yi mana uzuri akan wasu abubuwan, ku dinga kawowa cewa abubuwan nan sun musu yawa ne. Kar ku ɗauka cewa shantakewa muke, wani abun kawai kin yi muke, ba haka ba ne. Amma wani abun a matsayin ka na ɗan adam, duk yadda kake so ka yi wani abun kana da iyaka. Idan iyaka ka ta ƙure, to ba za ka iya yin abun ba duk yadda kake so ka yi, sai lokacin yiwuwar abun yayi, ko kuma idan ka samu nasarar ƙaro ƙarfi. Saboda haka da Allah a ƙara haƙuri da mu, a dinga yi mana uzuri, kasancewar mu yan adam ne, muna da iyakokinmu, muna kuma da irin tamu gazawar. Wannan kenan. To yanzu kuma za mu gabatar da matukan wannan shiri, wanda da fari za mu fara gabatar muku da Baba Dattijo. Baba Dattijo, gare ka, ga kaka masu sauraro.
To assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa tare da Buzo Dan Filla da kuma matuƙa. Na gode.
To mun gode Baba Dattijo, yanzu kuma sai matukin shiri na biyu, wanda ba kowa ba ne face Rangila Masta Sarki Rawa. To Rangila, ga kaka masu sauraro, sai ka miƙa musu saƙon gaisuwa.
A ni sako na ga magauta ne. Magauta, ai na ji labarin cewa an je dama a cikin shafin Facebook an je an gabatar da tambaya cewa wai dawa dawa kuke so an ce da su cikin cakwalkwalen nan. Kun je kuna ta cewa kada a shigo da ni. To masoya na sirrin jaye ku, gashi na an shigo da ni. Ɗan renin hankali kawai. Kuma gobe ma an sake tambaya ku sake zuwa ku ce kada a shigo da ni. Za ku gani in ba za a shigo da ni din ba. Ai masoya na sun riga sun dama ku sun shanye. Musamman 'yan mata, tunda ina da 'yan mata ina da kowa ai. Na gama da kowa, 'yan renin hankali.
Haha, har da gwalo?
Eh mana. Na sake musu.
To duk wannan dai wa magautan kenan. To shikenan, yanzu dai a Rangila Masta kenan, sai kuma matukin shiri na uku, wanda shi ma kamar yadda yake an ambaci sunansa da yawa a shafinmu na Facebook cewa ana buƙatar a shigo da shi cikin wannan cakwalkwali.
To saboda haka mun an muku da shi, kuma ba kowa ba ne face Paparao baban soyayya.
Eh, ga nan na an tayo cikin cakwalkwali. Masoya, na gode da kuka ambaci sunana da yawa akan an tayo da ni cikin wannan cakwalkwali. To na an tayo, na kuma gode. Marilla.
To saboda haka a duk lokacin da kake so an tayo da masoyinka, za mu tambaya a shafinmu na Facebook, sai ka ambato sunansa. Idan kuna da yawa waɗanda kuka ambato sunansa, to za a tayo muku da shi cikin wannan shakwalkwali. Wannan kenan. Yanzu za ku saurari sashenmu na farko, sashen kishin kai. Saboda haka a
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, kowace baiwa da gurbinta. Kuma yau zan baku wani labari ne akan wani raƙumi da ɗansa. Shi wani raƙumi da ɗansa sun kasance suna kwance a ƙarƙashin bishiya. Sai ɗan ya dubi uban, sai ya tambaye shi ya ce,
Baba, wai me yasa muke da wannan tojen ne a bayanmu?
Ɗana kenan. Ai shi wannan tozon da ka gani amfaninsa, tunda ka ga rayuwarmu a cikin sahara muke yin ta, wannan tozon gare mu ya kasance tamkar matara ne na ruwa. Kasancewar sahara waje ne wanda babu wadatar ruwa, saboda haka a duk lokacin da muka samu wata ƙorama ko muka samu wani tafki na ruwa, to mukan sha da yawa ne da wanda zai mana amfani da kuma wanda za mu tara domin gaba. Saboda haka amfanin wannan tozon matara ne na ruwa.
Baba, amma Allah da hikima yake, yanzu shi ya mana wannan baiwar?
Ƙwarai kuwa ɗana, shi ya mana wannan baiwa, kuma wannan ɗaya ma fa kenan daga cikin baiwar da ya mana.
Wannan yaron raƙumi ya gyaɗa kai, ya koma ya kwanta, yana tunani yana nazari. Jim kaɗan sai ya sake ɗago kansa, ya kalli mahaifinsa cikin zalaƙar tambaya irin ta yara, ya sake cewa mahaifin nasa.
To amma baba, me yasa kuma muke da dogayen kafafuwa, sannan matakan ma zagaye suke, ga kuma yatsu biyu manya?
Ɗana kenan. To ɗana, kana ji ko? Abin da ya sa ƙafafuwanmu suke dogaye shine kasancewar mu halittun sahara ne, muna buƙatar tsayi da tudu domin tafiya yadda ya dace a cikin sahara. Kuma musamman ma da yake mu halittu ne masu ɗaukar nauyi, tsayinmu yana da amfani sosai ta yadda yashi ba zai haɗiye mu cikin sauƙi ba. Tambayar ka ta biyu, abin da kuma ya sa matakanmu suke a zagaye da kuma yatsu guda biyu shine hakan yana taimakawa ƙafafuwanmu wajen dogaruwa da tsayuwa a saman yashi, wanda inda saɓanin haka ne to nutsewa za mu yi ta yi a cikin yashi, kasancewar muna da nauyi kuma muna ɗiban kayan nauyi. Saboda haka hallau ma wannan wata baiwa ce da Allah ya yi mana, kasancewar mu halittun sahara ne, saboda haka sai aka yi mana ƙira da fasali na irin rayuwa a cikin wannan sahara.
La baba, abin ya burge ni wallahi. Ashe haka abin yake.
Wani ɗan raƙumi ya sake kwanciya yana nazari, yana murmushi cikin mamaki da kuma al'ajabi. Jim kaɗan sai ya sake firgige daga kansa, ya dubi mahaifinsa, sai ya sake masa tambaya yana cewa,
Yawa baba, to kuma me yasa muke da dogayen gashin ido? Dan ni nawa ma wani lokacin damuna yake ya ta rufe min ido na. Shi me amfaninsa to baba? Ai shi wannan ba wata baiwa bace ko?
Baiwa kai ɗan yaro na, baiwa kai. Ai amfanin wannan dogayen gashin na idon namu shine kasancewar mu halittun sahara ne, a duk lokacin da iska ta kwaso ƙura da yashi, to wannan gashin yana kare mana idanunmu daga samun matsala ko wata cutuwa. To yaro na, kaga hikimar da take tattare da kasancewar mu da wannan dogayen gashi na idanunmu.
Baba, abin ya burge ni wallahi. Ka Allah da hikima yake wallahi.
Shakka babu yaro na.
Daga nan sai yaro ya fara waiwaye, ya juya nan ya juya can, sai ya kalli babansa, sai ya tambaya cikin mamaki da kuma rudewa yake cewa,
Baba, to me muke yi kuma a cikin gidan zoo?
Allah sarki. To ku ji fa, shi wannan ɗan raƙumi a cikin gidan zu ya wayi kansa tare da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Hakan ya sa bai san amfani da kuma ma'anar baiwar da Allah ya yi masa ba, har sai ya duba ya tambayi mahaifinsa tukunna, mahaifin yana masa bayani dalla-dalla. To idan ka ɗauki darasin da ke cikin wannan labari, za ka fahimci cewa baiwarka tana da ma'ana da amfani ne a gurbinta. Kenan idan akwai abubuwa mafi a'ala guda biyu, to za su kasance: na farko, ka gano baiwarka; na biyu kuma, ka gano hurumin baiwarka, ko kuma in ce gurbinta. Kada ka ji tsoro ko ka yi gandar barin waje idan wajen da kake ba gurbin baiwarka ba ne, domin kuwa za ka yi rayuwar ƙoshi da kuma kwanan yunwa. Ka tuna cewa ba a talla magogin baki ga waɗanda ba sa da haƙora. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna Kowace baiwa da gurbinta. Na gode.
Wayo, wayo, wayo babban mutum kai. Ba abin da zan ce akan wannan sashen kishin kai, kuma na tabbatar su ma masu sauraro ba abin da za mu ce gaba ɗayan mu sai Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan darasi da yake cikin wannan sashe yana da matuƙar muhimmanci, kuma za mu yi amfani da shi yadda ya kamata insha Allah. Ka fahimci baiwarka, ka gano baiwarka, sannan kuma ka yi amfani da baiwarka a huruminta. Ka kai ta wajen da za ta yi daraja, kada ka aje ta wajen da za a tattaka ta a wulaƙanta maka baiwarka. Ko ba haka baran gina masta?
A ƙwarai mako, ƙwarai mako wannan haka yake. Shi yasa muke tare da masoya. Eh, nake tare da masoya na. Kaga in nake inda wajen da masoya na sun rinjaye magauta na. Inda a ce sabanin haka ne, kaga kenan ni ma baiwatawa a banza za ta tafi.
To wai mai baiwa, me wace baiwa kake da ita ne?
Muryar mage.
Kai, ni zaka kira mai muryar mage?
Yaushe kaje na ce maka mai muryar mage? Tambaya ta kai baiwa ta kace ina da wata baiwa ce? Na ce maka muryar mage ce na baiwa ta.
Ni ma ina da baiwa.
Ba na buƙatar na san baiwarka.
Sai ka sani.
Ba zan sani ba.
Sai dai ka toshe kunnen ka, amma sai na faɗa.
Ba zan ji ba.
Sai na gaya maka baiwa ta. Baiwa ta ita ce sanko ne, sanko ne, sanko ne baiwa ta.
Kai, da Allah ku daina cika mana kunne. Haba, kai Rangila kana tauna abu kamar wani yaro, wani wolololo, me haka? Haba.
To ai shine wai dole sai na saurari maganar sa, ni kuma ba na so in saurara, ba zan saurara ba, ba na buƙatar na saurari maganar ka. Eh, ba muryar mage nake so na ji ba, muryar maza nake so na ji.
Eh, kana nufin Fafarawa ba muryar maza ke gare shi ba?
Barci kawai. Kai Rangila, wallahi tallahi ko duk wanda ya ci tuwo da ni alkuran miya ya sha.
Miyan ma bai sha ba ya san yadda kake mayan nan, haba ina.
Kai kai kai, to ku bata mana lokaci, lokaci yana ta tafiya da Allah. Muna da sassa daban-daban da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Kamar yadda na gaya muku cewar akwai sashen a maudu'in mu'amala inda zan ɗauko wani maudu'i kuma za mu yi ta tattaunawa akan shi har zuwa ƙarshen wannan shiri. To maudu'in mu'amalan mu na yau shine abubuwa bakwai waɗanda ya kamata su zamo sirrinka ko sirrinki. Zan dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ina bayani a kansu yayin tafiyar wannan shiri. To abu na farko a cikin jerin waɗannan abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata su zamo sirri naka ko naki shine wani muhimmin abu da kake so ka aiwatar na buri ko muradinka. Ma'ana a nan ita ce duk wani muhimmin abu da kake shirin yi, to kada ka yi saurin zuwa kana gaya wa mutane ina so zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ga abin da nake so na yi. Kada ka gaya musu. Idan kana da mage, ka koyi darasi daga gare ta. Idan ma baka da mage, na san ka san ɗabi'a irin ta mage. Ka taɓa ganin mage za ta yi farautar kadangare ko za ta yi farautar bera? Ta zo wajen tana kuka ko kuma tana wani motsi tana guje-guje? Kowa ya san cewa sanda take yi a hankali a hankali, kar a san cewa abin da take so ta yi kenan. Sai dai kawai a ga carab ta kama. To kai ma ka zamo haka. Kada ka dinga faɗan abubuwan da za ka yi kafin ka yi su. Kawai a ga kayi. Hakan zai ƙara maka daraja kuma hakan zai ƙara maka kima a idon jama'a, saɓanin a ce ko me za ka yi sai ka faɗa. To idan abin ya zo bai yiwu ba a koda yaushe, sai a daina ganin ma a daina ɗaukar maganganunka da muhimmanci. Hakan sai sa a fara ganin cewa kawai kai ɗan surutu ne ma baka iya aiwatar da komi. Bayan haka kada ka manta da cewa ba kowa ke son nasararka ba. Haka zalika ba duk wanda yake maka dariya ne ke ƙaunar ka ba. Shi yasa wannan ya kamata ya zamo sirrinka ko sirrinki.
A irin haka ne sa lokacin da na fara soyayya da Balarabiya, ban faɗi cewa zan fara soyayya da ita ba, kawai sai jiya aka yi na fara soyayya da ita.
A mafarki ne kake soyayya da ita?
Mafarko. Kowa ya san ina soyayya da Balarabiya mana.
A bisa faɗan ka ba, amma mu ba mu taɓa jin ta ba kuma mu taɓa ganin ta ba. Dan rena hankali kawai.
To dole sai ka ji daga gare ta ko kuma ka ganta. An gaya maka kowane shashasha ne nake so ya santa?
Tun da ka santa kuma ai batun shashasha ya santa sai dai kada kuma.
Kai, ni za ka gaya shi kana nufin ni ne shashasha?
Ka ji na kira ka shashasha ne?
Kai kai kai, da Allah ya isa. Kun dai ji abu na farko da ya kamata a koda yaushe ya zama sirrinka ko sirrinki. To yanzu kuma za ku ji na biyu. Na biyu shine kada ka fito kana ba da labarin wani alheri ko kyautatawa da kaiwa wani. Hakan ya kamata ya zama sirrinka. In dai an sani ta wata hanyar to shikenan, amma kai kada ka fito kana faɗan kayi kaza ko kayi kaza. Yin hakan yana sawa kima ka taɓa a idon jama'a, kuma hakan yana sawa da yawa masu ga cewa ba ma tsakani da Allah kai ba, kayi ne dama dan a ce kayi ko kuma dan a yabe ka. Sannan bayan haka wasu za su guji duk wata dama da za ka yi musu wani abu na alheri, domin kuwa za su ga cewa ai in ka musu alheri to zuwa za ka yi ka je kana faɗan cewa ka musu kaza, ka musu kaza, wanda su kuma a hakan ka kwaye musu bayani ta wata fuskar kuma kamar gori ne hakan. Wannan kuma ɗabi'a ce ta mai ji da kai da mai son a san yayi. Saboda haka duk wata kyautatawa da kai wa wani, hakan ya zamo sirrinka. Shi wanda kai wa idan ya ga dama ya faɗa to shikenan ba matsala. Amma kai dai kada ka yi abin alheri kuma ka zo kana faɗa. Kafin mu je na uku, na huɗu, na biyar, na shida har zuwa na bakwai, yanzu za mu karanta sakonnin da aka turo mana ta shafinmu na Facebook. Saboda haka Rangila Master, gare ka.
Wannan saƙon daga Abu Safiyan Haruna yake cewa muna son Rangi Boy. Eh, gani na ai. Sai kuma sako na gaba daga Ali M Doka yake cewa assalam. Gaskiya kuna ba mu nishadi, Allah ya kara basira. Baba mai sanko, ka sani kai ma ba sai na ce komi ba. To ka ce mana dan renin hankali kawai.
To kai ya kai ka tsargu an ce baba mai sanko, sunan ka ne baba mai sanko?
Kai kuma ina ruwanka? Falfala ɗan tsugugi kawai. Kar ka sake samun baki a cikin karanta sakona. Wannan saƙon ya zo daga Shahab Ubajalli Yusuf, inda yake cewa gaisuwa ta ga Rangi Boy. To na gode. Sai Zaharaddin Murtala Ahmad yake cewa ina muku fatan alheri. A miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Rangila. Ya gaisar min da Alai Mubarak El Samad. To da fatan yana jin ka. Eh, to kun ga dai yanzu dai kamar dai da nake gaya muku tun anan ma kun ga yadda ake dinga ambatan sunana ko? To ai kenan. Sai kuma Abubakar Dahir Chamberlain yake cewa salam, ina muku fatan alheri. Amma banda wannan tsohon wato Rangila, ba na yin shi daga Abubakar Dahir. Kai, kada Allah sa ka yi ni, da baka yi na din ya hana ni shigowa cikin wannan shirin ne a yau, ko kuma ya hana ni karanta sakonnin masoya ne? Na raina hankali kawai ba hamage.
Ya isa, ba fa na san tsiyaran gida. Ha, to sakonnin yanzu dai sun isa haka. To yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu antaya mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri. A ina son sanar da masu sauraro cewa akwai wato ɗauka da aka yi ta waƙar Al-Amin Triple, waƙa wacce ta kasance ana yawan an ta a cikin wannan shiri. To kuma dama tun da daɗewa an so a yi ɗauka ta wannan waƙar, an fara kuma aka dakata. To shekaran jiya dai aka samu rana Asabar kenan aka kammala wannan ɗauka ta waƙa mai suna Ajmal Hidaya, kuma ita ce za mu saurara a cikin wannan shiri, kasancewar waƙa ce ta soyayya. Kuma wannan ɗauka gaskiya lokacin da wannan ɗauka za ta fito, kai za a yi shagali, sha'ani ne babba. Saboda haka bari mu je mu saurari waƙar Al-Amin Triple, waƙa mai suna Ajmal Hidaya wacce ya yi da Larabci. Muna nan dawowa a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashi da FM mita 88.5 zangon FM garin Kano. Saboda haka a kafta.
الحب غير معنى لكل حاجة في الدنيا دي. الليلة والنهار أنا كل معاك يا أجمل هداية، أجمل هداية.
وين انتي عمري يا حبيبتي، تعال جنبي نوري يا حياتي. وين تمشي انتي ساحرتيني، وريني وجهك يا عيني. كل صباح دموعي بوسادة، أنا ما بدور مشتاق عليكي، حتى في حلم أنا مشتاق عليكي. حبك من سنين في بالي، ما عندي زيك في قلبي، شنو معنى الحياة غيرك؟ يا حلمي لا تتركيني، ما عندي زيك في قلبي، شنو معنى الحياة غيرك؟ يا حلمي لا تتركيني. انت يا عجمل عجمل حدايا، كل اللي ليكي يا عمري. انت يا عجمل عجمل حدايا، كل اللي ليكي يا عمري. في أي مكان ما زيك، في أي وقت بفكر فيك، أبدا لا تنسيني. في أي مكان ما زيك، في أي وقت بفكر فيك، أبدا لا تنسيني. يا حبيبتي لا تزعليني، ليش فرحتي أنا بتحبك، سنين شايفك بأحلامي بناديكي. يا حبيبتي لا تسأليني، ليش فرحتي أنا بتحبك، سنين شايفك بأحلامي بناديكي. انت يا عجمل عجمل حدايا، كل اللي ليكي يا عمري. انت يا عجمل عجمل حدايا، كل اللي ليكي يا عمري. انت يا عجمل عجمل حدايا، كل اللي يا عمري انت يا أجمل أجمل هداية.
Leki ya umri kai Ajmal hidaya. Kai, wannan waƙa akwai gardi, akwai citta.
Ka sa kawai na saki baki na ta kallon Karangila. Yaushe ka fara son wannan waƙar?
A ba akwai balarabiya ba. Dole ya ce na san wannan waƙar. Muna bikin Allah ta'ala.
Kai ne munafiki da kake shiga magana da bata shafe ka ba, annamimi kawai.
Kai kai, ya ishe ku. To masu sauraro, kun saurari waƙar Al-Amin Triple mai suna Ajmal Hidaya, kuma ita ce waƙar da aka gama ɗaukar ta ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kuma na tabbatar da cewa lokacin da wannan waƙa za ta fito, masu sauraro za su ƙara tabbatar da cittar da wannan waƙa ta yi. To yanzu kuma za mu ɗora a cikin wannan shiri akan maudu'in mu'amala, inda muke lissafo abubuwa bakwai da ya kamata su zamo sirri a gare ka ko a gare ki. To yanzu mun je na ɗaya, mun je na biyu, yanzu kuma za mu je na uku. Abu na uku ya kasance tsarin yadda kake gudanar da rayuwarka. Wannan ya kamata ya zama muhimmin sirrinka. Kada ka zauna kana zayyana wa mutane daki-daki yadda kake gudanar da rayuwarka ko kuma tsarin gudanar da rayuwarka. Ko duk wani abin da rayuwarka ta kunsa ka zauna kana gaya wa mutane. Wannan sirrinka ne, ya kuma kamata ka riƙe shi a matsayin haka. Kamar yadda wata maganar hikima take, mai wayo baya bayani akan ƙoshinsa yayin da yake tare da wanda yunwa ta dama. Haka zalika baya bayani akan arzikinsa yayin da yake tare da wanda talauci ya dama. Saboda haka tsarin gudanar da rayuwarka na rayuwarka ne, shi yasa kake kiransa da suna tsarin gudanar da rayuwarka. To ya zauna a na ka ɗin ko na ki ɗin. Abu na huɗu shine sirrin wani da ka gani bisa kuskure. Misali, kana da aboki kuma yana da ƙari a gwiwarsa, amma bai taɓa gaya maka ba kuma bai taɓa nuna maka ba, saboda kullum baya ma taɓa bari a ga gwiwarsa. To wata rana kawai sai aka samu akasi. Mai yiwuwa kuna kan mashin kuna tafiya, sai aka samu matsala, wani ya ture ku kuka faɗi. Kuna faɗuwa ƙasa kuwa sai wandon sai gugu a ƙasa sai ya yage. A wannan lokaci kuwa sai ka ga wannan ƙari a gwiwarsa. Bai ce maka komi a kai ba, kuma kai ma baka ce masa komi a kai ba. To misali irin wannan abu ya kamata ka riƙe shi a matsayin sirri, tunda ɓoyewa yake bisa laruri ne kai ma ka zo ka sani. To bai kamata ka je kana bazawa ba, domin yin hakan zai tabbatar da abin da mutum yake tsoro. Yana tare da mutane za su dinga ɗaukar sirrinsa suna bazawa. To in dai kai haka, ka zamo haka, wanda hakan ƙalubale ne akan kimarka da mutuncinka. To yanzu mun faɗi na huɗu, Rangila Masta, sai ka ci gaba da karanta mana saƙonni.
To wannan sako yake cewa fafarawa baban soyayya.
Ni ma ambace ni, ka gani ko?
To yi kenan, sai ka zabarwa ƙasa ka sha. Mun samu sako ne daga Ibrahim Usman Abbaliyo. Sai kuma Muhammad Likita Bashir yake cewa ina muku fatan alheri. Wajen Allah Buzo, dukai kake muryoyin nan wajen mutane shida, ku huta lafiya. Sako na gaba ya zo daga Abdulbasir Abdulhadi Adam, inda yake cewa gaisuwa da fatan alkhairi. Hakika wannan shiri yana kayatar da mu sosai. Wanda muke so a gayyato ko mun fi son fafarawa baban soyayya, da fatan za ku amsa buƙatar mu.
Ai gara makafta ansa buƙatar ku dan wa.
Kada larafa mana baki.
Ta sauno kawai falfala.
Haya, za ka sani za mu fita ne daga makafta, za ka ga yadda zan yi da kai.
Kai ma za ka ga yadda zan yi da kai.
Wannan saƙon ya zo daga Musa Washa yake cewa assalam, ina muku fatan alkhairi. Ina mika saƙon gaisuwa ta ga Buzo dan Filla da Rangila Master. To madalla, mun gode. Sai kuma Abdullahi Adam Abubakar yake cewa ina muku fatan alkhairi. To madalla, mun gode.
To Rangila, ɗan dakata haka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu anta zuwa sashen mu na gaba a cikin wannan shiri, sai mu dawo kuma mu ɗora. Za ku saurari sashen gajeren labari tare da Baba Dattijo. Bari mu je mu saurara sai mu dawo a cikin wannan shiri wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM, shiri mai suna Mai Suburbura a Kafta.
A gajeren labarinmu na yau, zan sambaɗo muku labari ne akan wani mayan san nuna jarumta mai suna Chocalistic. Shi a rayuwarsa ya ƙi jiran a nuna ragwanta ko ta wace fuska ce a ko'ina. Ranna matarsa ma za ta aihu tana kukan aihuwa, zabga mata mari ya dinga yi yana cewa ta ba da shi.
Ke me haka? Ban baki! Ɗan raina, ke, shiru! Kaman ba matar jarumi ba, ke, ba na sauran kwanta a rayuwata. Yado, aiwa ka ce, sai ki ta mana ihu dan zaki haihu kamar wata akuya. Shiru!
Sannan wani makwabcinsa mai kiwon doki, aka samu ɓacin rana, doki ya kafta masa cizo a kafaɗa, mutumin ya sa ihu.
Kai, menene haka?
Wallahi doki ne ka bala.
Me kace?
Cizo na doki ya ka bala.
Yanzu cizon kake wa kuka? Ye! Cizon kake wa kuka da kai hankali kawai. Ya da rawan banza.
Shi kenan ana haka wata rana sai wani yaro kuna matan narkamar harbi. Yaro ko ya ɓare baki ya sa ihu.
Kai, ai na nake jin kuka ne ye? Kai, wa yake mana kuka ne anan? Ye? Yawa, wannan yaron ne ashe yake mana kuka. Kai, kai, Irin ragwancin banza ne wannan, kana namiji kana kuka iye? Me yasa me ka kuka, me kake yi?
Kunama ce ta harbe ni.
Me?
Kunama.
Kunama?
Eh.
Shi ne kake ta wannan ihu kamar ana yanka ka? Ni ba na son ragwanta a rayuwata.
Wallahi idan baka ji zafin ba ne.
Zafo, ina kunama take iye?
Ga ta can ba ta gudu ba.
To kaga na sa nuna ko kunama harbe ni.
Ai kuwa kunama sai ta sambaɗa masa harbi.
Ayo. Yaro, ci gaba da kukanka. Yanzu manya za su fara nasu.
Subhanallahi. Kuma kai, amma ka ba da maza ba cokalistic. Duk jarumtar taka, hawa kai kuwa. To mun ji kukan manya. Allah shi kyauta. To gajeren labarin mu kenan da muka samu gudunmuwarsa daga Sajinjin Abubakar. Mun gode.
Kai kai kai, Allah shi kyauta. To ba, a nan kan mun gaida jarumta ta karewa jarumi. Tab. Wannan kuka. To, a gajeren labari kenan muka saurara masu sauraro a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da mai suburbuɗa, da fatan kuma kun ji daɗi, kun samu nishaɗantuwa da annashuwa yadda ya kamata. A halin yanzu mu ci gaba da ɗorawa a sashen maudu'in ma'amala, inda muke tattaunawa dangane da abubuwa bakwai waɗanda ya kamata su zamo sirrinka ko sirrinki. Baba Dattijo, kai ne dai baka ce komai watan da aka shigo wannan makabta, ka yi shiru abinka.
A to kasancewar tunda baban izinin magana ba, kaga ai gwaran ja baki na yi shiru ko?
To Baba Dattijo, yanzu dai abin da za a yi a jerin waɗannan abubuwa na ambato daga na farko zuwa na huɗu. To yanzu muna so ka bamu na biyar.
Na biyar, idan ka fuskanci gaskiyar wani al'amari, sabanin yadda mutane suka fuskanta, kuma yadda suka fuskanta sun ɗauke shi da zunzurutun mahimmanci da gaskatawa, to kai taka fuskantar ta zamo sirrinka. Kada ka fito kana bayyana taka fuskantar wa mutane, domin hakan ka iya sawa su ɗauka cewa ƙalubalantar tasu fuskantar kake yi. Ƙarshe hakan ya tara maka abokan gaba. Kai baka samu nasarar fuskantar da su taka fuskantar ba, sannan ka tada wata fitina wacce da babu ita, da ka ja bakinka ka yi shiru.
Godiya sosai sosai Baba Dattijo, wannan magana taka haka take. Idan ka fuskanci wani al'amari sabanin yadda mutane suka fuskanta, to wannan ya zamo sirrinka, ba sai ka fito ka kalubalanci su kuma yadda suka fuskanci nasu ba. To Fafarawa baban soyayya, zan so ka an tayo mana da na shida.
To abu na shida ne kamata ya kasance a matsayin sirrinka ko da yaushe shine rikicinku na cikin gida. Kada ka dinga ɗaukar rikicinku na cikin gida kana fitarwa waje kana gaya wa mutane. Hasali ba za su iya maka magani ko su fito maka da mafita akan hakan ba, sai dai ma su ɗauka su ƙara su kai gaba. Sannan wasu kuma dama haka suke so su ji ana husuma. Ka ko labarin abin da suke so su ji ka zo ka gaya musu.
Gaskiya ne Fafarawa baban soyayya, kuma bayan haka kuma wasu da wannan ɓatawa suke amfani su shigo da wata manufa tasu, wacce daga ƙarshe takan iya zuwa ta zo ta zama muku jidali gaba ɗaya a tsakaninku. Da akwai lamari da ya taɓa faruwa, 'yan uwa ne suka samu matsala akan gado. Ɗaya daga cikin su ya fita da zancen waje, wani ko da ya ji wannan sai ya amfani da wannan ya ƙara farraka tsakaninsu, ya haɗa wata manaƙisa, ƙarshen ta da duka kadarorin gadon da ake rikici a kai mallakarsa suka dawo.
Subhanallah, to kaga irin wannan duka su suka sha ƙasa. Kowa ya rasa, shi kuma ya ribata daga matsalarsu.
Sosai ma kuwa, yanzu irin wannan tarin yawa sai ka ga mutane suna zuwa kan Facebook suna ɗora abubuwa da ya kamata ya zama sirrinsu. Sai ga ka samu matsala da wannan ka ɗora a Facebook, ka samu matsala wancan ka ɗora a Facebook, ka zo kana habaici a Facebook, wannan ƙauyanci ne. Kuma wannan rashin sanin ciwon kai ne kwata-kwata. A jerin waɗannan abubuwa mun gaya muku guda shida, yanzu sauran na bakwai wanda shi kuma ba yanzu za mu gaya muku ba. Sai an jima kallon za mu gaya muku, amma ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri wanda ke zuwa muku a tashar da FM mita 88.5 zangon FM, shiri mai suna Mai Suburbuɗa, tare da ni Buzo Dan Fillo da makaftana. To yanzu Rangila, ka duba mana idan akwai tambayoyi sai ka kafto mana su sai mu amsa su a cikin wannan shiri.
To wannan dai Usman Dan Fodiyo yake cewa assalamu alaikum, gaskiya ni dai magana ta akan dogon labari ne. Bai kamata a ce ana ja mana hankali a kansa ba. Saboda wani ya matsu ya ji ƙarshen labarin. Idan ana haka wani tun yana jin daɗin labarin kuma har labarin zai zo ya ishe shi. Saboda an ja mai hankali da yawa. Kamata ya a ce an yi an gama shi. Na gode, ku huta lafiya.
Usman Dan Fodiyo, mun gode sosai da sakonka, kuma zan baka amsa cikin gaggawa. Da fara dai ina son tuna maka cewa shirin Mai Suburbuɗa shiri ne wanda ya ƙunshi sassa daban-daban, kuma ba zai yiwu a ce mun ɗauki gaba ɗaya shirin mun danƙa shi wa sashe guda ɗaya ba. Sashen dogon labari shine sashen da ya fi kowane sashe a cikin wannan shiri yawan lokaci. Tsayin wannan labari da kuma rashin zuwansa ƙarshe ba daga mu ba ne, daga marubucin labari ne. Muna sanya dogon labari ne saboda masu sauraro sun nuna suna buƙatar sa. A duk lokacin da masu sauraro suka nuna mana cewa sun daina buƙatar dogon labari, to za mu daina sanya shi saboda daman dan su muke sanya shi. Wannan labari ba mu muka rubuta shi ba, saboda haka ba ma da hurumin da za mu iya lankwasa shi ko mu gajarta shi.
Mun gode.
Wannan sako ya zo daga Karib A. Musa, inda yake cewa ina so a shiga da kasge cokali da kuma rangila. Sannan dan Allah a yi mana bayani kan yadda aka yi kuka samu kalmar domaka da ma wasu kalmomi irin waɗannan da ku ne da kanku kuka kirkiro su. Don ran nan mun ji wata hira da kai bayani kan yadda aka yi kuka samar da jegare daga kalmomi kwara biyu na jemage daga dangare.
To Karib, mun gode sosai da wannan tambaya taka, kuma a taƙaice ko kuma a gurguje zan ce kalmar domaka kalma ce wacce take muka samo ta daga jimlar doki mai ƙaho. To sai zama daga cikin wannan jimla kowace kalma mun ɗauko harfa biyu na farkonta. Daga kalmar doki mun ciro da da o, daga kalmar mai mun ciro ma da a, da kuma kalmar ƙaho mun ciro ƙa da a. Shine in ka haɗa su zai baka domaka. Yadda aka yi muka samu wannan kalma kenan wacce muka ba da ita ga fasalta wannan halitta zaka gani doki ne amma kuma yana da ƙaho a tsakarka. Wannan halitta ta fito a fasararrun fim kamar haka Malin da kuma Birnin Tarihi. Babu isasshen lokaci balantana ne bayani akan wasu kalaman, amma da insha Allahu yau da gobe za mu samu dama sai mu gabatar da bayani akan waɗannan ko kuma ce sauran kalmomi waɗanda ba a ba da bayani akan yadda aka samu su ba.
Mujahid S. Ali yake cewa salam, yaushe za ku fito da manhajar ku daga masoyinku Mujahid S. Aliyu, dan jarida sheka a ci lafiya, Allah ya ƙara lafiya Buzo.
Amin amin, na gode sosai Mujahid S. Aliyu. Manhajar mu tana kan hanyar fitowa, an riga ma an kammala ta, yanzu jarraba ta ake domin a tabbatar da cewa ba ta tattare da wata matsala, ta yadda a duk lokacin da aka fito da ita to zai zama da cewa duk wanda zai amfani da ita zai yi cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Amma nan da wani lokaci kaɗan za a saki wannan manhaja kuma za mu sanar in lokacin ya yi insha Allah. Mun gode. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu antaya zuwa makaftar sauti domin mu saurari wata waƙa ta gaba. Kamar kuma yadda na shaida muku yau da waƙoƙin soyayya muke antayowa a cikin wannan cakwalkwali namu. Kuma a halin yanzu za mu saurari waƙa daga bakin Buzo Ɗan Fillo, waƙa mai suna Ke Baby. Kuma wannan tsohuwar waƙa ce wacce Buzo Ɗan Fillo ya rera ta tun shekarar 2011. Ya ci karo da ita ya ce to lallai sai ya kafto ta a cikin wannan shiri. Ku saurari waƙar Buzo Ɗan Fillo mai suna Ke Baby a kafta.
Yeah, Buzo Dan Fillo. Tim Stewart on the guitar. Michael Jackson on the chorus. Let's go. K baby. Kinaji? K baby. Kina ji na? Yeah. K baby. Kina ji na? Wata rana na je shopping a wani babban store. Na ɗauko wani chocolate mai sanyi irin wanda nake so yau. Na juyo sai kawai na ci karo da sau yayya mai karya duk wani tsaro. A taƙaice dai mun rufta daular ƙauna da wannan yarinya mai suna Raula. Tana so na ina son ta, kuncin mahasada 'yan gidansu duk sun sanni musamman magabata. To daga nan ne aka samu munafukai suka je suka samu babanki suka yi bayanai wai ai ni mawaki ne banna da aikin yi, su kuma gasu da shi sana'ar munafunci zaman majalisa daga safe har yamma. Masoyiya ta zan zo in samu baba in wayar mai da kai tare da aminansa. Ki daina kuka aure na da ke ban fasa, hasada ta jahilai ai mu mun saba. Salamu alaikum baba, barkanmu da war haka. Ni ne Buzo Ɗan Fillo, saurayin yarka. An zo, an ce muku ni mawaƙi ne naka ne. Na yarda da waƙar cin shi kuma nasu ne. Baba hankali nazari su a tushen fahimta. Me ya idan na yi waƙa na sake ta, masoya sun saya na caske halaliyata, yanzu abin ya kauce fahimta ya zamto keta hasada da neman sanadin wargaza ci gaba. Zaka gani mutum ne da kuɗin sa zai sai faifai, ya zauna ya saurara ko ya kalla ya ji daidai. In taro ya tashi sai kaga ana ta neman ka domin ka zo a biya ka ka nuna baiwarka. Waka ba fashi ba, waƙa ba maula ba, ba harkar maye ba. Baba ka ɗan duba adalci kwatanta mawaƙan arewa harkar mu mu kare ta.
Gode da ka fahimci bayanina. Allah kuma ya saka da alkhairi. Ke 'yan mata, ai na gaya miki. Wannan abu ne mai sauƙi. Jahilci da hasara ne kawai yake damun wasu. Baby, zo mu je mu sha ice cream. Ke baby.
Kai, wato an ja shi ice cream ko?
Kai askiro. Masu sauraro, kun saurari waƙar Buzo ɗan Filla mai suna Ke Baby, waƙar da aka yi ta tun shekarar 2011. Na tsinto ta a cikin na'ura, na ce barin kafto muku ita a cikin wannan shiri. To yanzu za mu je ga na bakwai a cikin jerin abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata ka riƙe su a matsayin sirrinka ko sirrinki. Na bakwai shine hanyoyin samunka. Kada ka zauna kana baje wa mutane bayanai akan hanyoyin samunka. Yin hakan tamkar kana bayyana wa mutane lagonka ne. Kuma a fakaice gaya musu kake, idan kuna so ku datse ni, to ku datsa kaza. To malam, kada ka manta fa a wannan duniyar ba fa kowa ba ne abokinka, ba kowa ba ne yake maka fatan alheri, haka zalika ba kowa ba ne yake so ya ga ka ci abinci sau uku a rana.
Sannan ba kowa ba ne yake jurar a fishi.
Gaskiya ne, Baba Dattijo. Haka zalika a kowanne suka kasance a koda yaushe burinsu bai wuce su gane me kake yi, su shiga wannan abu, su yi maka juyin mulki ba. Saboda su sun gaskata wa kansu cewa a koda yaushe a ko ina kai kishiyarsu ne. Tabbas akwai mutanen da suke haka. Ba sa da wata alƙibla da ta wuce ta gasa, su ba sa da alƙibla tasu. Amma duk wani abin da alƙiblar da wani ya ɗauka, in dai zai ci gaba, to za su nemi yadda za su yi gasa da shi. To saboda haka ya kamata a dinga kulawa. Waɗannan su ne abubuwa bakwai waɗanda ya kamata ka riƙe su ko ki riƙe su a matsayin sirri. Banda su akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mutum ka riƙe su a matsayin sirri, saboda duk mutumin da baya da sirri to tamkar yawo yake tsirara. Yasa ɗaya daga cikin bayanan da ake wajen fasalta mutumin da ake ganin cewa shi mai sa'a ne ko mai rabo, zaka ji an ce ai wane yana da rufin asiri, Allah ya rufa masa asiri. Kaga wato kenan sirrinsa a rufe yake, daga shi sai ubangijinsa. To da fatan dai masu sauraro mun karu da wannan maudu'in mu'amala. A shiri na gaba za mu sake antayowa da kuma wani maudu'in daban wanda ya shafi rayuwar yau da kullum. To ya halin yanzu za mu ci gaba da karanta saƙonni daga masu sauraro. A Rangi da Masa, sai ka ci gaba.
To ai kenan, wannan sako yake cewa salam, a shigo da Rangis, Paparawo, Baba Dattijo da Mai Suburbuɗa da Kwarkwar Sinu, kuma mai yasa fim ɗinku yanzu suke mana wahala ne? Muna ta zuba ido amma shiru kake ji. Wannan sako ya zo daga Imamu Muslim Idris Sani.
To Malam Imamu Muslim Idris Sani, mun ji saƙonka, amma ka san makabtan namu mutum uku muke shigowa da su. To saboda haka kaga dai a cikin wanda ka lissafo mun an mun shigo maka da guda uku, mun shigo maka da Rangis, mun shigo maka da Fafarawa da kuma Baba Dattijo. Su ne makabtan da muke tare da su a cikin wannan makabta. To kuma maganar fina-finai mun sha yin bayani. Har yanzu dai mu fa kasuwanci ba a hannun kamfanin Algaita yake ba, a hannun 'yan kasuwa yake. Saboda haka duk lokacin da kuka shiru a kasuwa, 'yan kasuwa ne suka riƙe fina-finan ba su fito da su ba, kuma su suna dalilansu. Shi sa daga lokacin da za mu fara kasuwancin fasarorinmu, a wani lokaci ne za mu samu cikakken bakin cewa ga lokacin da fim kaza zai fito, ga lokacin da fim kaza zai fito. Amma a daidai wani lokacin da muke wannan magana, akwai fina-finai akalla 5 zuwa 6 a hannun 'yan kasuwa waɗanda har yanzu ba a fitar da su ba, kuma mu san me yasa ba.
Sako na gaba ya zo daga Mubarak Muhammad, yake cewa wato a gaskiya Buzo Dan Filla, shirin ku na Mai Suburbuɗa yana sa ni cikin cakwalkwalin kodumu. To ni dan Allah ya kai mu, duk da dai ni ina garin Abuja ne a halin yanzu, amma ni dan garin Kano ne a garin Kwanar Dangora. Fata na dai shine dan Allah mu da muke Abuja, kamar dai yadda aka kafto mana wancan, shi ma wannan za a kafto mana shi mu da muke ba a gida ba. To game da waɗanda za a kafto mana su kuwa a makabtan Allah ya kai mu, ni ina so na farko Rangila, sai Kwarkwar Sinu, sai Fafarawo, sai Ustazin Lazi, sai Shokali. Godiya muke, Buzo Na Billa Inkiya Mai Suburbuɗa. Wassalam.
Mun gode sosai sosai, kuma shi ma wannan shiri kamar yadda kuka saurari wancan a YouTube, shi ma wannan kuna sauraron sa. Mun gode. Karanta sako na gaba.
Sako na gaba ya zo daga Abdullahi Isa Dan Dago, yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi daga masu sauraron ku a kullum, 'yan majalisar Sani Lulu Dan Dago. Sai kuma wannan saƙon daga Muktar Sa'id yake cewa Cokali, Kasge, Ustazin Lazi.
To mun gode sosai da waɗannan saƙonni, kuma yanzu za mu antaya mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri. Kun san dai babu yadda za a yi na sanya waƙoƙin soyayya ban sa wata waƙa wacce nake yawan sata a cikin wannan shiri ba dai ko? A ganin ku wace waƙa ce? Eh? Haha. To waƙa ce daga bakin BOC tare da Stash da kuma Siman, waƙa mai suna Yarinya Ta a Kafta.
Jimana, see guys.
Taku a hankali, ga hawainiyar zuwa, ga hawainiyar zuwa.
Wankawa ne sarauniyar ruwa, sarauniyar ruwa.
Wa, abu na farko, tarbiyyar ki daban ne, bugu da kari ko mai cin zarafi baya taba ganin irin na halittan ki ya danne. Ko za ki so bugo min in na tafi, ga lambata, ni ne BOC gatar mama, samun surkuwa na gari kuwa fatar baba. Fiye da kyan fuska na biyau, gani nan dai da gajeren wando ko never mind, ana haka shan iska na fito, dream about me a cikin daren zan doso. Domin ki dan ara mun kunnuwanki, mu yi hira har mu shirya batun zuwanki. Saboda mu sadu a wani wuri na musamman, in bai haɗe miki bakan su sani za mu bar nan. Ga gaskiyan maganar tun da na rako ki har nan.
Yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby, my baby. Don't forget you now, gayuna, oh gayuna, oh gayuna, oh gayuna, sun yabe ki. Yarinya ta, yarinya, yarinya, oh yarinya, yarinya, be my baby. Yarinya ta, domin gayuna, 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 sun yabe ki. Come show it for me, baby. When you smile, you really drive me crazy, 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 crazy. I no go let you go away, no matter what in day, my baby, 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 baby. Tuna farkon haɗuwar mu da ke ban iya bacci haka ta kasance, my baby, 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 baby. Tuna farkon haɗuwar mu da ke ban iya bacci haka ta kasance, my baby, baby, baby. Yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby. Yarinya ta, don't forget you now. Gayuna, oh gayuna, gayuna, sun yabe ki. Taurariyar zuciya ta. Yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby, my baby, be my baby. Don't forget you now. Gayuna, oh gayuna, gayuna, sun yabe ki.
Sun yabe ki. Ah, gayan can fakar ya yi miki. He's not the prince to Mr. Bones, ni sabis na gani. Wai zai miki tattoo bayan dayis ya sani. Ba don riba na yi hakan ba, ga jayis a gari. Ba zan iya barin a cuce ki bane, ba kya laifi. Wai za su duke ki na me dan ki sa gayu tuntuɓe an ruɗe su ashe. Hakan ba zai yi ba sai in sun bisile ni da rai. Sun wurge ni a kai, sun bunka min wuta bayan sun bulbule ni da mai. Ko kararraki ka shafa, zan rungume ki a kai, zan rungume ki a kai. Kuma a tare za mu yi susa susan. Mai son cin 'ya'yan itace baya kushe furen. Haba mata, don't make it too hard to blend. Let's do the do then. I gotta tell you this, you the truest to men.
Yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby, my baby. Don't forget you now, gayuna, gayuna, oh gayuna, gayuna, sun yabe ki. Yarinya ta, yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby. Yarinya ta, domin gayuna, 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 sun yabe ki.
Hey, waƙar BOC kenan tare da Stash da kuma Siman, waƙa mai suna Yarinya Ta. Wannan waƙa bana gajiya da ita saboda tana an ni cikin cakwalkwalin nishaɗi da annashuwa, kuma waƙa ce sassanya mai taushin soyayya. To da fatan dai mun cancare, mun ji daɗi, mun yi kodumu a cikin wannan shiri yadda ya kamata. Mun saurari sashen kishin kai, mun saurari sashen gajeren labari, ga maudu'in mu'amala, ga tausasan waƙoƙi na soyayya masu daɗi. To ko nan ma ka tsaya, na san cewa mun cancare masu sauraro yadda ya kamata a cikin wannan shiri. Rangila Masta, akwai saƙonni ga sunan dai bunjik, yanzu dai kaɗan karanta mana wasu kafin mu sankama wa shirin namu na yau kwaɗo.
To yi kenan. Wannan sako ne daga Aliyu Usman DKD. Yake cewa, "Salam Buzo, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Muna son a shirin da za a gabatar an ciwo mana da kasge da kuma Tanko da cokali a kafta. Bye." To kowa ya Tanko oho.
Shi ya san kanshi ai.
Haya.
Sako daga Kabiru Idris yake cewa salam Buzo dan Fillo, yaushe za a shigo mana da cokalistic domin ya anta ya mu cikin cakwalkwalin cakwakiya?
Ai chocalistic mun shigo da shi cikin wannan cakwalkwali a shirin da aka gabatar ranar 1 ga wannan wata. Masu buƙatar chocalistic in suna so a shigo musu da shi, to lallai duk lokacin da aka sake tambaya nan gaba sai su ambaci sunansa da yawa, to idan ya kai wani adadi za mu iya shigo muku da shi cikin wannan makafta domin a tuka wannan shiri tare da shi.
Wannan sako ne daga Isa Musa yake cewa salam, tambaya ta ita ce a ina zan samu labarin soyayya ta da Bamisiriya gaba ɗayansa?
To wannan tambaya ce wacce gaskiya ba za mu iya amsa maka ita a halin yanzu ba, kasancewar ba ma da wani hurumi da ya wuce hurumin da marubucin labari ya bamu a kan labarinsa. Saboda haka amsar wannan tambaya za ta samu ne da zarar mun samu hurumin da ya dace daga marubucin wannan labari. Mun gode.
Tambaya ta gaba ta zo ne daga Mubarak Muhammad yake cewa tambaya ta yaushe za a sakar mana waƙar ai shine wacce Buzo dan Fillo yayi, don wallahi ina son waƙar sosai.
Na gode sosai sosai. Wannan waƙa ta ai shine ko lokacin ma da aka fara sanya ta a cikin wannan shiri ya saba wa tsarin yadda aka shirya sakan waƙar. Don waƙa ce wacce da ɗaukar ta ake so ta fito. Saboda haka insha Allahu in dai an sa ranar da za a saki wannan waƙa za a sanar, domin kuwa da yawa daga cikin masoya suna ta tambayar wannan waƙa yaushe za a fitar da ita. To waƙa ce wacce ake so a fitar da ita tare da ɗaukar ta. To insha Allahu dai za a sanar. Mun gode sosai sosai da wannan tambaya.
Abdulsamad Bashir Muhammad yake cewa gaskiya mun ji daɗin shigowar Ustazin Lazi, sannan kwana da yawa ba a shigo mana da Gardawi ba, shine kaɗai yake mana maganin tanko. Ha ya ha ha kai wallahi tallahi ku ta shikenan.
To mun gode Rangila sosai sosai. Yanzu kuma za mu antaya zuwa makaftar sauti mu ƙara kafto waƙa a cikin wannan shiri. Bayan nan kuma za mu tattara namu ina mu ruguntsuma mu fece. Waƙar da za mu saurara ita ce waƙa daga bakin Malam Six, waƙa mai suna I'm Sorry. Yana ba da haƙuri ne, saboda haka bari mu je mu saurari waƙar I'm Sorry sannan mu dawo a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa. A kafta.
Beats by AGMC.
Sorry, baby. It's Malam Six. I'm sorry, baby.
K on the beats.
Baby, na gaske na san ki, dare da rana begenki, ko yaushe a tunaninki, shin ya zan tunkare ki? In ga kuɗi da kango, gida da mota to let's go, da safe mu gashe da gwaggo, maraba ta tare mu da koko. In zan je gona, baby gida zauna, ni dai fata na, marare ya zo gona. Waya waya I love you. Oh, yo baby, I love you. Oh, yo baby, I die for you.
Purchase your beats with Avant-Garde Music Concept.
I'm sorry, my love. I am sorry, I am sorry. I love you. I am sorry, I am sorry, my love. I am sorry, I am sorry. I love you. Oh, yeah.
Beats by AGMC.
I am sorry. Yeah. Oh, I am sorry. I am sorry. Your mother and father that sun ce yes. My friends and the sisters I sun ce yes. Mata, please tell me yes, yes. With all my life I love you.
To waƙar Malam Six kenan muka saurara, waƙa mai suna I'm Sorry. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Baba da Tijo, sai a rufe mana shiri.
A madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye da kuma mai sada mu da ku, ni Baba da Tije nake cewa kowa ya tattara masauraransa, ya miƙe tsaye, ya kalli gabas, ya fece.